صلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Yan uwa al'ummar musulmi, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Mun gode ma Allah subhanahu wa ta'ala da ya ba mu ikon ganin wannan lokaci, ya ba mu ikon dawowa wannan farfajiya ta mai tarin albarka don gabatar da sallar Juma'a a wannan cibiya ta mu mai albarka ta Abdul Wahab, wanda aka gina ta don ilmantar da addinin Musulunci ta wayar da kan al'ummar musulmi. Muna fatan Allah ya karɓa mana ibadunmu, ya yi ma Alhaji Abdul Wahab gafara, ya gafarta ma dukkan al'ummar musulmi. Ya ku yan uwa al'ummar musulmi bayan Allah, a wannan wata namu mai albarka, watan Ramadan, wata wanda ya kwana 18 na wannan shekara ta 1422 da yin hijiran Annabi Muhammad, wanda ya daidai da 30 ga watan 5 ta miladiya 2021. Yau mu za ta yi lokaci ne akan tallafi ga maraya da tasirin wannan tallafin wajen ci gaban al'umma da kawo zaman lafiya da walwala. Ya ku bayin Allah, maraya wani ɗan adam ne wanda Allah subhanahu wa ta'ala ya halitta, ya kuma ƙaddara mishi wani jarabawa wanda ya ɗauke mahaifinsa ya koma gare shi. Maraya a wajen ɗan adam shine wanda ya rasa uba kuma yana shekaru na musulunci, watan bai kai shekarun balaga ba, ko mace ce ko namiji. A wajen dabbobi, wanda ya rasa uwa shine maraya. Ya ku bayin Allah, Allah subhanahu wa ta'ala ya ambaci maraya da haƙƙin maraya a wuyan al'ummar musulmi a ayar da malaman musulunci suna kiranta ayatul huquqil ashara. Allah tun da ya nisa ya nuna lissafa wa abudullah wa la tushriku bihi shay'a wa bil walidayni ihsana wa bidhil qurba wal yatama wal masakin wal jari dhil qurba wal jari junub was sahibi bil janbi wa ibn sabil wa ma malakat aymanukum. Dan ka duba wannan irin abubuwa da Allah ya wajabta, za ka ga akwai haƙƙin maraya ce. Sannan Alƙur'ani ya hana mu daka ma maraya tsawa, ya ce fa ammal yatima fala taqhar, ya hana mu watan danna haƙƙinsa. Ya gaya mana haƙƙin mai tambaya, almajiri kada mu daka masa tsawa, maraya kada mu danne masa haƙƙinsa. Sayyiduna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ya yi mana albishir da cewa duk wanda ya zamo yana rungumar maraya, yana tausayin maraya, yana jin kan maraya, ya kula da rayuwarsa da tarbiyyarsa da duk wani abu da yake shafin rayuwarsa wajen fuskantar da shi da ilmantar da shi da ɗora shi a gwadabe mai kyau. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ni da wannan mutumin ka hada, sai ya nuni da ɗan yatsunsa da sababa da wusta, sai ya ɗan buɗe tsakaninsu haka. Annabi sallallahu alaihi wasallam an ƙara ruwaitowa daga gare shi, Imam Bukhari Allah ya ƙara masa yarda yana ruwaitowa, manzo Allah yana cewa duk mai ɗaukar nauyin maraya, mai taimakon maraya, mai taimaka ma maraya, nashi ne, wato na dangantakar shi ne ko na wani shi ne wanda ba da dangantaka da shi. Manzo Allah ya ce in dai yayi saboda Allah, da ni da shi za mu kasance tare a ranar aljannan Allah, ranar tashin alkiyama. Sannan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ƙara jawo hankali. Bukhari da Muslim sun ruwaito, manzo Allah ya ce duk wanda yake taimaka ma bazawa zawarawa da miskinai gajiyayyu, manzo Allah ya ce wannan matsayin shi a wajen Allah ka mujahidin ne fi sabilillah, daidai yake da wanda yake jihadi fi sabilillah, ko wanda yake ƙarar da dare a bautan Allah, ko kuma wanda yake raya rana ko da yaushe cikin azumi da shauransu. Ya ku bayin Allah, ashe lura da waɗannan nasoshi na shari'a za mu fahimci matsayin maraya yana da girma a wajen Allah. Har Allah ya zargi waɗansu daga cikin mutane wanda ba sa kwaɗaitar da bayan suna abincinsu, ba sa kwaɗaitar da shi ga miskini, ba kuma sa tausayi ga maraya. Har yanzu dai matsayin maraya yana da girma a wajen Allah.
Za mu fahimta a wannan nasoshin, ashe wanda ya tsaya ga tarbiyyar maraya ya kyautata shi, to a wajen Allah daidai yake da mai jihadi fi sabilillah. Sannan kuma wanda ya ƙara ya yi irin wannan, Allah zai rinka ba shi ladan mutumin da ke raya dare kullum, yana kuma azumta rana kullum. Sannan a hadisin nan za mu iya fahimta, kamar yadda babban sharihul Bukhari Ibn Battal al-Maliki alaihi rahmatullah yana cewa wannan hadisin yana nuna mana babu wani mumini da zai ji wannan fadlan da manzon Allah ya faɗa na tallafi akan maraya face ya yi burin ya aikata wannan. Domin Ibn Battal yake cewa babu wani matsayi fa a lahira mafi daraja fiye ka ga Annabi Muhammad. Ya ce wanda zai zauna ga shi ga sayyiduna Rasulullah, ga annabawan Allah da wannan, ya ce wannan ya gama samun babbar. Sannan maraya yana daga cikin haƙƙinsa. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya nuna mana tausayi da jin ƙai ga maraya yana kawo, wata yana rage, yana sa imani. Sannan yakan sa Allah ya biya buƙatan mutum, watan da ya yi addu'a Allah ya karɓa. Sannan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce yin hakan ma yakan kawo wa mutum soyayya tsakanin shi da al'umma. Wannan Imamu Tabarani ya ruwaito wani sahabi da ya zo cikin gaggawa, ya zo, "Ya Rasulallah, ni ina kukan, ni ina da ƙeƙashewar zuciya." Maza Allah ce, "Kana da ƙeƙashewar zuciya?" Ce eh. Ya ce, "To ka rinka jin kan miskinai, ka rinka jin kan marayu, ka rinka kyautata musu. In ka samu ƙananan su, ka rinka shafa kansu, kana tausayin su." Sannan Annabi Muhammad ya ce, bai can haka, ka rinka ɗan musu abincinka. Idan ka yi haka, zuciyanka za ka samu taushi, wato za ka samu sauƙin zuciya, sannan kuma za ka samu biyan buƙatunka. Manzo Allah sannan ya ce, komi naka Allah zai maka albarka. Kun gani irin wannan tagomashi, ya ku bayin Allah. To maraya kafin Ramadana, ballantana a cikin Ramadana. Maraya, muna magana ne maraya wanda ba shi da yadda zai, ba maraya wanda kila inda za a ɗaga wani to ya fi abin da al'umman da suke magana a kan shi suka mallaka. Muna magana akan maraya wanda ba yi da shi. Annabi sallallahu alaihi wasallam, har yanzu dai Alƙur'ani na gaya mana yadda Allah ya ce masa ina Rasulullahi wa amma al-yatima fala taqhar. Ibn Kathir daga cikin malaman tafsiri yana cewa Allah yana gaya ma Annabi Muhammad, kamar yadda Allah ya rene ka kana maraya, to kai ma kada ka wofantar da maraya. Kenan kada ka yi wani abu wanda zai kauda watan maraya ya nisance ka. Allah ya san Annabi Muhammad ba zai haka ba, amma an yi maganar da Annabi ne, wa ake nufi da shi? Al'ummarsa ake nufi, kar ku yi haka. Sannan Allah subhanahu wa ta'ala, ya ku bayin Allah, ya umurce mu mu rinka kyautata ma ɗan adam. Mu ɗin nan abin da yake gaban mu yanzu, kyautata ma waɗanda suke marayu, mu yi musu mu'amala irin yadda muke ma 'ya'yanmu, kafin 'ya'yanmu su ma su zamo marayu irin wannan. Domin yau da gobe, a kwana a tashi, komin daɗewa, wasu daga cikin zuri'anka sai an samu wasu sun zamo irin wannan. To ka yi musu irin wannan, domin Alƙur'ani ya yi umarni akan cewa mu tausaya ma waɗanda suke raunana marayu. Babu wanda ke tausaya musu irin wannan sai wanda ya cika da imani da tsoron Allah. Ya ku bayin Allah, daga cikin abin da Allah ya jarabi waɗansu mutane, ko mu ce suka saka kansu, cin dukiyan maraya. Allah ya ce, ina gargaɗin duk wanda ya ci dukiyan maraya da zalunci. Allah ya ce, ku sani wutan jahannama yake ci a cikin shi kai tsaye. Allah ya ce ba zan sauƙaƙa mishi akan wannan ba. Ya ku bayin Allah, ya kamata mu girmama bayin Allah nan, mu ga menene muka yi musu a wannan wata mai albarka. Shin in mu ƴaƴanmu sun sa sutura kala ɗaya, kala biyu, ko kuma suna da suturar da za su ci, shin waɗannan bayin Allah da Allah ya mana wannan umarnin, da manzon Allah ya yi wannan kira, me muka iya yin musu? Mu duba a anguwanmu mu gani, mu duba a makwabtanmu, mu duba a garinmu, mu ga me muka iya yin ma waɗannan bayin Allah. Marayun nan in muka kyautata su, su ne za su zamo watan wata rana sai ka gansu su ne malamai, su ne likitoci, su ne jami'an tsaro, su ne shugabanni. Yadda kuka ji tausayinsu, kuka ji kansu, haka in Allah ya mallaka musu jagoranci za su ji tausayin al'umma, su ji kansu. Malaman musulunci da dama Da maraici suka taso, amma sai da suka amfanar da ba musulmi kaɗai ba, duk inda ɗan adam yake a doron ƙasa. Buga misali da babban malami Hujjatul Islami Abu Hamid al-Ghazali, ya tashi maraya, bayi da uba wanda zai rene shi, aka miƙa shi wajen wani jagora wanda yake wanda shi ma marashi. Cikin wannan Imamul Ghazali ya tashi, amma sai da ya zamo malamin duniya. Bal Imamu Al-Hafiz Jalaluddin Suyuti yana cewa yana daga cikin mujaddid na karnin rabi, wanda shi ya jaddada mu al'umma musulunci. In ka dinga kawo misalin irin su, za ka gan su asharat na malaman musulunci, daga wanda suka yi hidima a janibin ilimin addinin musulunci da wanda suka yi hidima a janibin ilimi na zamani, duka za ka iya samun irin wannan. To ya ku bayin Allah, mu gane irin wannan. Me ya kamata mu yi ma maraya? Wani maraya ana masa hidima ne hissan wa ma'ana. Misali, abinda muke nufi da hissi, a ciyar da shi, a tufatar da shi, a ilmantar da shi, sannan a ɗauki wani abu na kyautatawa a yi mishi don ya samu abin farin ciki da watan Ramadana in sallah ya zo shi ma ya fito kamar ɗan kowa yana farin ciki, ba ‘'ya'yanmu na murna su kuma suna zubar da hawaye suna kuka ba. Ya za mu yi da umarnin da Alƙur'ani ya mana? Ya za mu yi da irin kiran da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya mana? Sannan abu na gaba, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yadda ya koya ma mutane shi ke nan, wata maraya ma'anawi shine wanda za a tsaya tsayin daka wajen tarbiyyar shi, fuskantar da shi, mu'amalar shi, ilmantar da shi, har a ga ya zamo mutum, ya kai ma shekarun balaga, in mace ce an aurar da ita shauransu. To in Allah ya so ya daga nan ya fito. Annabi sallallahu alaihi wasallam yakan zo, akan shigo, yakan tashi ya je gidan da watan maraya yake. Watan kamar an sai lokacin da Sayyidina Ja'far Tayyar yayi wafati, manzo Allah ya tashi ya shiga damuwa ƙwarai, ya tashi ya je ya samu matansa. Yana zuwa ya sallama ya ce, "Kira min ƴaƴana, ƴan uwan ɗan uwana." Ya kira su, akwai Muhammad, akwai Abdullahi, akwai Aun. Manzo Allah ya kalli Abdullahi, ya kalli Muhammad, ya ce, "Wannan Muhammad ɗin ya fi kama da baffa na," watan shine Abu Talib, mahaifin Sayyidina Ali. Mahaifiyarsu ta yi murmushi, ta ji daɗi irin wanda karrama ta da manzon Allah ya. Ya ce, "Wannan ko Aunu da kuka gan shi ya yi kama da ni sosai a halitta da ɗabi'a." Ta ce, "Sai na ji farin cikin da ban taɓa ji ba." Na uku, manzo Allah ya ce, "Wannan Abdullahi kenan." Manzo Allah ya kama hannun shi ya addu'a, ya taɓi tafin hannun shi, ya ce, "Allah ka sanya albarka a dukkan abin da ya taɓa." Sai da ya zamo duk abin da Abdullahi ya kai mishi hannu ya zama arziki. Manzo Allah ya kai waigo ya kalle ta, ya ce, "Kina jin tsoron musu tozarta ne?" Ta tsaya ta shiru tana kallon shi, ya ce, "To ki sani, Allah ya sani, fa ana waliyuhum fid dunya wal akhirah, ni ne majibincin su duniya da lahira." Kun ga yadda manzon Allah yake ma maraya. Sayyiduna Abubakar Siddiq, wata rana Ibn Abi Shayba na ruwaitowa, ya zo yana zaune yana khalifa, sai yana wasa da wata ƴar yarinya karama. Sai wani sahabi ya shigo ya ce, Ya khalifata Rasulillah, wannan yanka ne?" Ya ce, "Ba ƴana ba ne, ƴar khairun minni ne, wanda ya fi ni alkhairi." Ya ce, "Fa man khairun minka ba'da Rasulillah? Wa ya fi ka alkhairi bayan Annabi Muhammad?" Ya ce, shine Sayyiduna Sa'ad ibn Rabi'. Ya yi wa fati, ya zo zai je shahada, ya ce, "Abubakar, iyalina da komi wasiya ne na yi na bar maka su." Sai na Abubakar kan ɗauke ta ya kula ta, ya ce, "Kai baka san Sa'ad ibn Rabi' ba ne?" Ya ce, "Yana daga cikin nuqaba a ranar da aka yi wannan Aqaba." Ya ce, "Sannan ya je Badar, an kashe shi a Uhudu. Wani mutum kaga alkhairi ya tattala a kan shi irin wannan?" Sannan idan ka dawo, sai na Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam baya barin maraya ba kulawa. Sayyiduna Anas bin Malik yana ruwaito mana, ba gidan da manzon Allah yake yawan shiga ya ji menene matsalar su irin gidan Ummu Sulaim. Aka tambaye shi menene dalili, ya ce, "Ina tausayin ta ne, dan uwanta wanda yake kulawa yana taimaka mata yana tare da ni, shine Haramu bin Malja." Yace, "Yana tare da ni, a gabana yayin shahada a Bi'ru Mauna." Yace, "To in ban yi mata haka, na je na ji matsalar su na taimaka ba, wa zai yi?" To ya ku bayin Allah, abin koyi mai girma ya tabbata ga Sayyiduna Rasulullah. Mu taimaka ma bayin Allah nan, mu yi riƙewa da hannunsu, Allah zai taimaka mana. Yayin da ƴan suka zamo irin wannan, To su ma Allah zai ba da wanda zai riƙe su ya kyautata al'amarinsu. Muna fatan Allah ka kyautata ƙarshenmu, ka ba mu ikon taimakawa, ka sa mu gama da duniya lafiya, ka karɓar mana Ramadan, ka maimaita mana alfarman Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wa akhiru da'awana alhamdulillahi rabbil alamin.
الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر.
أشهد أن لا إله إلا الله، أشهد أن لا إله إلا الله، أشهد أن محمدا رسول الله، أشهد أن محمدا رسول الله.
أشهد أن لا إله إلا الله، أشهد